Jama'a, salamu alaikum. Sunana Usman Ahmad Kabara daga jihar Virginia a nan Amurka. Sannan kuma ni ɗan Najeriya ne mazaunin nan Amurka, sannan ɗan jarida ne a karance da aikace. To, na fito ne in yi magana kuma in ɗaga tawa muryar kamar yadda 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, 'yan arewacin Najeriya musamman, suke ta fitowa suna ɗaga muryarsu game da kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya, musamman wuraren su Katsina ɗin nan da su Zamfara da abu yayi muni, wanda wasu za su fito da mashina da rana tsaka kirikiri da bindigoginsu su shiga su harbi na harba, su kashe na kashewa, su jikkata na jikkata, su saci abin da za su sata, su kwashi wanda za su sata da suna wanda za su yi garkuwa da su, kuma gaba ɗaya a cikin wannan mulki da ake ciki. To, idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. 'Yan Najeriya, ko in ce talaka 'yan uwana 'yan Najeriya, abin da ke faruwa shine mu ɗin nan muna fitowa a jaridance, dan ni na yanzu ina magana ne ba a matsayin ɗan jarida ba, ina magana ne a matsayina na ɗan Najeriya. Amma duk wanda ya san Madubin Kabara da nake sharhi, za mu fito mu magana muna yi akan musamman shugaba Muhammadu Buhari da yanayin mulkin su, ba dan kiyayyar Buhari ba, sai dan gyara. Amma ku ɗin nan ku za ku fito ku yi ta tsine wa mutane. Duk wanda ya magana cewa mulki bai yi kyau ba, mulki bai daidai ba, ba a dace ba, ba a yi wane ne ba, za ku yi ta tsinuwa ta uwa ta uba, kuna cin mutuncin juna saboda an faɗi gaskiya akan mulkin Buhari. To, sai in ce a dunkule makauniyar soyayyar da talakan Najeriya ko ɗan arewa yau Buhari ko yake wa Buhari ita ce ta kai Buhari ga gurguntaka a mulki. Domin me? Kun kasa faɗa mai gaskiya, yana ganin cewa daidai mulkin sai ke tafiya. 'Yan makarabansa da suke kusa da shi suna zagaye da shi, suna ta masa ƙarya, ba sa gaya masa gaskiya. Saboda mai su ba abin da ya dame su ba ne, saboda suna samun abin da suke samu a ƙarƙashin wannan mulki, suna benefiting, in ji Bature. To, mu kuma 'yan jarida masu magana irinmu da bakinmu baya iya shiru, duk abin da za a yi sai dai a yi, amma sai mun faɗi gaskiya, saboda ba wani wanda nake jira a mulkin Najeriya ya mun wani abu ko ya ban wani abu ko kuma wani abu makamancin haka. Amma abin da na sani shine ko ni ne na samu mulki a Najeriya, in ban yi daidai ba, zan so masoya na su fito su ta gaya mun gaskiya, suna suka. Shine ake cewa mai criticism mai amfani, wato suka mai amfani. To, amma ku mutanen Najeriya ba kwa so a faɗi gaskiya. Wannan shi ya kai ga cewa mulkin Buhari ya zama ya gurgunta, tsaron nan ya watse. Inda ya kamata a faɗi gaskiya ba a faɗa, inda aka faɗa a yi zagi, ya za a kai labari? Sannan shi kuma ko kuma mulkin Muhammadu Buhari nan shi kuma ya yi dunkun baya jin kowa. Duk wanda ya faɗa shi kuma abin da yake so shi yake yi. Su kuma ƙarrabansa, kamar yadda suna zagaye da shi, suna ta masa ƙaryar cewa komai lafiya lau ne, kuma komai ba lafiya lau ba ne. Magana ta gaskiya kenan. Sannan an magana kun ce Buhari wai bai ce kaza ba, wai kuna cewa ana dora Buhari laifi. Buhari fa shi ya fito ya ce zai iya mulkin Najeriya. Duk wanda ya fito ya ce zai iya mulkin al'umma, wallahi dolen sa yayi, saboda me? Yayi alƙawari ne dan ya san abin da ke cikin Najeriya. Ai ya taba zama shugaban kasa misali. Sannan kuma in kuna magana akan soyayya ne, ai soyayya guda ɗaya ce, an santa tana ginuwa ne akan gaskiya. Duk wanda ya sanni da wanda da yake kallo na a wannan lokaci nake wannan magana, duk wanda ya sanni ya san wane ne Malam Ahmad Alkanawi, Allah ya ji kansa, ya san yadda yake da shugaba Muhammadu Buhari. Amma ni ban taba ganin Buhari ma ni da ido na ba, mu taba ido huɗu da shi ba, wallahi tallahi. Amma babana yana tare da shi 100%. In ba gidan sai Buhari kace ba, ba za a kai ka gidanmu ba a Tudun Wada. Amma menene ba ta hana in faɗi gaskiya, ko mahaifina ya san wannan. Mulkin Buhari yana buƙatar gyara, mulkin Buhari yana buƙatar shawarwari, mulkin Buhari yana buƙatar 'yan Najeriya su fito su ce nan biye ba nan yayi, saboda ya ji daɗin mulkin ku, saboda mutum ne mai gaskiya da gaske. Ba wanda ya ce Buhari ba shi da gaskiya, saboda baka gama shi da rashin gaskiya ba. Amma in gurguntaka a mulki ta taso, dole a faɗa. Sannan in kana maganar sanin sanayya ne kuma wurin wanda suka san Buhari, ni a cikin vilar ma ina nan da abokai, ina nan da abokai, wallahi suna cikin mulkin Buhari dumu-dumu. Amma ko za su ƙi ni ko za su ɓata ni, akwai inda ma in ne musu waya ba su suka ɗauka ba, saboda me? Ina faɗan gaskiya. Amma ban damu saboda ba wani abu nake nema a wurin waninsu ba, ba abin da nake nema a wurin su. Su kuma ban ce su nema a wurina ba, amma in sun nema ana da shi, wallahi zan musu. Amma abin da ya shalle ni da su. Amma abin da na sani shine na fi son 'yan Najeriya fiye da abokaina. Maganan gaskiya kenan. To, wannan abu dole ne ya faru, saboda me? Mun faɗa kun ce ba haka ba. Mu koma kuma mu kalli waɗannan 'yan ta'adda da suke zuwa suna farwa mutane, suna kashe na kashewa, suna hallaka na hallakawa, suna sace na sacewa. Shin haka suka so kuke tunani? Mu faɗi gaskiya, haka suka so? To, bari in gaya muku abin da ya sa ba su so haka ba amma za su aikata haka shine duhun jahilci. Wa ya sa su a duhun jahilci da fatara da yunwa da talauci? Shine shugabannin Najeriya, ba Buhari kawai ba, tun tale-tale, tun daga jamhuriyar farko.
Aka dinga sace kuɗin ƙasar, aka ƙi wuta, aka ƙi ruwa, aka ƙi noma, aka ƙi komai, fetur a sace kuɗin fetur ɗin. Duk wani abu da zai faru da za a ci gaba, ku kalli sa'o'in mu irin su Dubai wanda suka zo a baya bayan mu, jiyan da Dubai ta zama. Ku kalli irin Saudi da suke da arzikin man fetur, ku kalli irin su Oman, ku kalli irin su Qatar, ku kalli irin su Kuwait, ku kalli irin su Iraki, ku kalli ƙasashen da suke da arzikin man fetur, ba koma baya duk duniya kamar mu. Mun fi kowa arziki a Afirka, amma mutanenmu sun fi kowa talauci. Ya mutanenmu ba za su zama 'yan ta'adda ba? Kuma kuna yaudarar kanku ne ma fa wallahi, shugabannin Najeriya. Sannan kuma mu 'yan Najeriya ba ma fitowa mu ɗaga muryar mu mu ce ba mu yadda ba. Tun da na zo America, yara na guda huɗu suke, akwai maza guda uku, akwai yarinya 'yata, ita ma mace, domin wurina ta girma, saboda haka 'yata ce. To ita kanta ta zo nan ta yi makaranta, kwabo ɗaya ni ban taɓa kashewa ba. Duk abin da ya taso, gwamnatin Amerika ita ke biya musu makaranta. Duk tsoho ɗan shekara 100 ko tsohuwa, ba wanda za ka samu Amerika wanda za a ce bai iya rubuta sunan shi ko karanta sunan shi ba. Amma mu yanzu mutane nawa ne a ƙauye in ka tattara suka so sama da 60 ba su da ilimin boko da na addini? Domin me? Gwamnatin ta kakkange ko ina da ya kamata su samu ilimin, ba a inganta shi ba, malaman ba a inganta su ba, komai ba a inganta shi ba. Idan ka rubuta wa mutum signboard ne, ka rubuta "Nan ne hanyar gidanku" da Hausa, wani da yawansu ba su iya karanta ba a ƙauyaku. Sannan laifinsu ne? Shin gwamnati ce take zuwa nan? Duk county, duk inda na kowane layi ɗaya biyu sai na ga firamare, sai na ga sakandare, kowane layi ɗaya, kuma duk na gwamnati ne. Sannan malaman ma gwamnati ke ɗaukar su. Sannan ni banda abincin yara na makaranta ba abin da nake saya. Akwai inda ma ba sa sayan ko abincin. Saboda me? Idan samun ka bai kai wani mataki ba, gwamnati za ta ciyar da yaran ka, ta sha da su a makaranta. Wallahi an rufe makaranta, sun yi hutu, sun dawo ga su a gida, amma hatta abin da za su ci na makarantar da suke ci, sai da aka biyo su gida da shi, aka aiko mana katin cewa a sai musu abincin su da aka saba ba su a makaranta. To ya za a yi yaran nan yanzu su girma su kalli cewa ana musu ba a musu adalci a nan? Ya za a yi su girma su so tsarin Amerika ya watse? To haka abin yake faruwa. Yaran nan da suke ƙauyaku da wa'annan da suke fitowa maharan nan suna fashi, suna kashe mutane, suna ba imani ba mutunci, ba inda za a yi su same shi. Saboda me? Ba su ilimi ba, ba na addini ba na boko, ba a ba su ba. Sannan shanu da suke kiwo ko kuma noman da suke yi, duk an kakkashe abubuwan. Masu kuɗin masu mamaye noman da kiwon. Burtalin shanun da labin da suke amfani da shi babu. Ya za a yi kai tsammani ku tsammanci cewa za a zauna lafiya a Najeriya dama? Sannan yaran nan da suke ƙauyaku, wanda suke ƙauyakun da ma firamare, wanda suke wasu cikin biranen, a yaya suke karatu? In ka je firamare, makaranta ta fashe, aji ya lalace, yara suna zaune a siminti, a gindin bishiya wasu suke karatu, wasu a rumfuna. Saboda Allah, saboda Annabi, ku kuma kun kwashe 'ya'yanku kun sa su a manyan makarantun kuɗi. School fees ɗin primary ko nursery ɗin ɗanku guda ɗaya sai ya ɗauki nauyin gidan talaka na wata ɗaya, term ɗaya na yaron ku da za ku biya masa, banda wanda suke sakandare, banda wanda suke jami'o'in kuɗi a cikin Najeriya da ake biya musu sama da miliyan 2, miliyan 3 na naira a term. Suna nan makarantun ma wasu ƙasashen ne suka zo suka fasa a cikin Abuja da wasu garuruwan na Najeriya irin su Lagos da sauransu. Sannan kuma wanda suka ma shahara, suka bunƙasa, suka tada wuya, sai su ɗauki yaran su kai su ƙasashen waje su karatu. Mu yanzu kaga ga mana, Allah ne ya rarrafo da mu muka iso nan, saboda Allah ya kaddara abincin mu na nan. Saboda ni ma wannan maganar makarantar da nake a irin ta na taso. Wallahi a daddafa ne firamare, a daddafe, a daddafa na gama firamare. Babana ya sake barin Kano ya koma Kaduna saboda babu. Wallahi mahaifina ya kai ga sai ya sai da littattafansa yake iya ɗaukan ya biya mana kuɗi mu je makaranta, littattafansa na karatun addini da yake koyarwa, saboda malami ne. Mahaifiyata ta kai da lokacin da sai da ta zama cewa sai ta yi aikatau sannan ta iya biya mun kuɗi in je makarantar secondary school. Wallahi summa tallahi, gaba ɗaya makarantar secondary da ne bai wuce shekara 3 ba, saboda me? A gurgunce na yi ta. Ƙarshe dai na rarrafa na je na ƙarasa a Sardauna Memorial College a Kaduna. Daga baya na zo na samu aiki a daddafe, a daddafe. Allah ya ma wani bawan Allah albarka da ya ɗauke ni aikin farko da ya fara bani albashi shine Ibrahim Seni. Shi na fara ma aiki, ya samun albashi. Na rarrafa, na rarrafa, na rarrafa, ya kuma yi min hanya, haɗa da abokansa, na koma ne applying a Kaduna Poly, na je na diploma, na ci gaba da biyan diploma. A shekarar da na fara diploma, Allah ya taimake ni na samu aiki da BBC World Service Trust. Na shiga a matsayin presenter. Allah ya taimake ni, ni ɗaya ne undergraduate da ban yi na shekarar nake diploma, amma Allah da ya taimake ni sai gashi na zama presenter shirin su na Ya Take Ne, wanda shiri ne da yake faɗakarwa akan cutar HIV and AIDS, wayar da kan al'umma. Ne shekara 6 ina yi. Daga baya aka zo aka kafa Liberty. Na je na tafi ni da Alhaji Yakubu Lere muka je, ya ce a wannan dole mu aiki tare.
Lere ce yana da buƙatar mai aiki tare. Na zo na fara aiki da Liberty. Ina cikin aiki a Liberty shekara kamar 3 ne, sai Allah kuma ya taimake na samu aiki da Muryar Amurka na taho. Shine dalilin bari na Najeriya. Kila da ni har yanzu ina cikin ta, ina nan ina wannan fargabar. Wanda amma ko da ba komai ai ina da 'yan uwa da dangi a cikin ta. To wannan irin matsalolin ne gashi na zo ina gaya muku cewa yanzu ina son in koma Najeriya, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, amma in na tuna cewa Najeriya nan fa yaran nan in na kai su ya za su yi, ba fa irin wannan gatan na makarantu, in na je nawa zan dinga kashewa a makaranta na yara? Gara in zauna, kuɗin da zan samu a nan in biya mana haya, ko in biya mana kuɗin gida, ko in biya mana utilities da abincin da za mu ci, su samu su yi karatu su gama a free falo. Amma ƙarshe matsalar shine an yi asarar yaranmu. Magana asarar yaranmu da muke shine idan muka taho da su wasu ƙasashen duniya suka girma, ya za a ba za su kalli Amurka a matsayin ƙasarsu ba ce? Ya za a su dawo Najeriya su kishin ta misali? To haka abin da ke faruwa kenan. Ba kwa kishin mu shugabanni, ku kuma talakawa ba kwa son a gaya muku gaskiya. Makauniyar soyayya, ku rufe ido, ku ta rashin mutunci, kuna zagin kowa, kuna cin mutuncin kowa in ya faɗa muku gaskiya. To ƙarshe gashi nan gaskiyar da ake faɗa kuke ki, ita ce ta zo tana farautar ku. ‘Ya'yan talakawa matsiyata daga cikin daji da ba su da ko asi suke fitowa, kamar yadda hadisi yake cewa dama za a kai wani lokaci da baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. To gashi nan kun haifi uwar gidan naku, gashi ba su da kuɗi amma kuma sun fi ku ƙarfin mulki, saboda mulkin su da bindiga za su zo su banna su koma inda suka fito. To ni dai a matsayina na ɗan Najeriya na fito na yi magana, na ba da tawa gudunmawar, kuma ina kai, kuma ba zan daina faɗa ba. Yawwa, iyakarta kenan, mu faɗi gaskiya ko mun ɗacinta, ko an ce muna nan ko ba ma nan, sai mun faɗi gaskiya. Wallahi ko a cikin Najeriya nake sai na faɗa, ko za a ɗauke ni a ɗaure, wallahi sai na faɗi gaskiya. Amma abin da ke faruwa shine dole mu faɗe ta. Musamman zan yi kira ga celebrities, musamman 'yan jarida ne, 'yan fim ne, mawaƙa ne, da kuka fito kuka yi ta waƙe-waƙe da fina-finai da shooting kala-kala da cika mana social media da cewa a zaɓi su Buhari da tawagarsa da gwamnonin jihohin arewa da na kudu da wane ne wane ne, canji canji canji. To na ga kuma kun yi shiru saboda kuna tsoron kar abincin ku ya kare a wurinsu, kamar yadda wasu suke magana suke zargin ku. Da gaske ne ba kwa son ku yi magana. Ana faruwar abubuwa ba za ku fito ku yi ta kamfen kuna waƙe-waƙen da kuka yi ba, domin me? Ku yi juyin juya hali amma na hikima, ba na makami ba. Juyin juya hali na magana yanda dole sai shugabannin nan sun kalla sun gyara, amma ba kwa yi. Sai abu ya taso ɗan kaɗan sai ku fito ku yi ta ihu. An fito an yi kashe-kashe, an kashe baƙar fata a Amerika, kun fito kuna ta ihu, kuna ta surutu, kuna ta posting a social media. An fito an yi ana fyaɗe a Najeriya, kuna ta ihu saboda fyaɗe bai shafi gwamnati ba ko? To amma celebrities ɗin nan, ku fito ku yi magana mana akan abin da ke faruwa a cikin mulkin nan. Mu dai mun yi namu, saboda haka mun yi namu, mun yi tarago, wallahi tallahi har ragon ma dama in ya sake zamu tashi. To amma abin da muke magana shine ku fito ku faɗi gaskiya, masoyan ku su ji su kuma sani, domin me? Wani celebrity guda ɗaya in ya faɗa wani gwamna magana ɗaya, wallahi zai ji. Wani celebrity in suka taru suka haɗu suka haɗa kai, wa'annan yan fim ɗin da yan waƙe-waƙen turanci da na Hausa, in aka haɗa su aka kai su Abuja inda aka dinga kai ku dinan nan, in kuka je kuka taru ku ce za ku ga shugaba Muhammadu Buhari, ku faɗi gaskiya, ku yi magana, ku ce kuna tare da shi amma ba ku tare da abin da ke faruwa, sai saurare ku. Amma ba ku yi. Saboda haka ya rage naku. In kun yi oho, in ma ba ku yi ba oho, mu dai mun riga mun yi namu. Amma in ba ku faɗa ba, wallahi kun yi munafunci, kuma kun cuci 'yan Najeriya, kun cuci masoyanku da suke bibiye da fina-finanku da waƙoƙinku, wanda suka zo kuka dinga musu busa sai sun zaɓi su Buhari da tawagarsa, kuma suka zaɓa. Amma kuma ƙarshe ne mota aka tura aka basu da hayaki. Wannan shine nawa, na kuma faɗa. Dole ne gwamnati ta kalli al'amarin ilimi, ta kalli al'amarin wuta, ta kalli al'amarin ruwa, ta kalli al'amarin lafiya, kai duk wani abu da yake shafi jin daɗin rayuwar talaka, wallahi dole gwamnati ta kalla tana son ta zauna lafiya, ƙasar ta zauna lafiya, talaka ya zauna lafiya, sannan mu talaka mu ci gaba. Sannan su kuma inda suke wannan abu, Allah Ubangiji ya karkato da zuciyarsu, Allah Ubangiji ya karkato da zuciyarsu, Allah ya karkato da zuciyarsu, su ji tausayi, su natsu, su ajiye makamai, su ladab, su yafe, a yafe musu. Allah Ubangiji ya shirya mana su. Allah ka tsere mana da 'ya'yanmu, Allah ka tsare mana 'ya'yanmu kar su fada irin wannan masifa. Allah ka tsare duk wani wanda zai fada wannan masifa. Allah ka kare mu da karewarka. Salamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Ahmad Kabara, dan Najeriya daga jihar Virginia a Amurka. Sai an jima.